Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum masoyana da ka bibiya ta ga harkata ta dambe
ga YouTube.
Ga YouTube. Sunana Ali Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawuji, na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi, na Sani Gwamna Mayanci, na Ebiyar ɗan Sadau. Ba mai yi sai Allah. To yanzu na dawo maganar damben nan wadda na aza muku koyo kun ji shi ga BBC. Damben nan ban fasa ba, tsakanin Mai Takwasara da
Dogon Sharif.
Dogon Sharif. Damben nan da an kai asuba shi zan maimaita gidana, kuma da ikon Allah, da yadda Allah, da yin Allah ba yi na ba, da yadda Allah gidana zai dambe. Ba yi na na ba, yin Allah ne. Da yadda Allah gidana Dogon Sharif zai dambe, Mai Takwasara na gidana. To in Allah da ina da su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Tanko, su Uji Kuɗin Tawaye, waɗanda sun ka shirya za su kawo min shi.
Su Ɗan Isa.
Su Sarki Ɗan Isa da ban lissafin masu kyauta. In ka to da 'yan naira ka 1000 a toma da dala dala. Na gode ma Allah da kudu na yi na. Na gode ma Allah da kudu na yi na. Ni ma ina yin su. Na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma Allah da Alhaji Tanko na yi na. Kuma na gode ma Allah da Umar Daura na yi na. Na yi gode ma Allah da Abdul Hadi Wake Bena yana yi na. Na gode ma Allah da Aminu Mai Anguwa na yi na. Na gode ma Allah da Uji Kuɗin Tawaye na yi na. Na gode ma Allah da Gurmaɗa gaba ɗaya suna yi na. Na gode ma Allah da Jamus gaba ɗaya suna yi na. Na gode ma Allah da kudu gaba ɗaya suna yi na. Don haka alhamdulillahi, damben da mun ka aza babu gudu babu ja da baya. Insha Allahu za a yi shi na 150,000 tsakanin Mai Takwasara da Dogon Sharif. Don haka in kana Kaduna muna sauraren ka, ka taho damben nan na sahi. In kana Neja Minna muna sauraren ka, ka taho damben nan na sahi. In kana Kogi muna sauraren ka, ka taho damben nan na sahi. In kana Nasarawa muna sauraren ka, ka taho damben nan na sahi. In kana Abuja cikin gida, kowane area kake, muna sauraren ka, ka zo wannan dambe na sahi tsakanin Mai Takwasara da Dogon Sharif. Ɓataccen dambe ne wanda sai ka gani, kuma cikin ikon Allah, cikin yadda Allah zai muku wannan dambe. Bayina na bayan Allah ne. Don haka na ji wani mai gidan dambe ya ce wai su taru ƙungiyoyi su an san ma Ƙwaro kuɗi. To Ali Zuma shi kaɗai gayya ne. Shi kaɗai. Ali Zuma shi kaɗai gayya ne. Duk mai damben da an Najeriya, mai gidan damben da duk an Najeriya, a gwada mini mai gidan damben da ya taɓa wa Ƙwaro ajo ya bashi ko da 50,000. Na wa Ƙwaro ajo na bashi 250,000. Kuma kana faɗin cewa Ɗan Liti, kuɗi na ga Ɗan Liti, kuɗi ba naira 10, sule 5 ba su ga Ɗan Liti. Naira 10 kuɗi wallahi na gare ni. Kuma ni ni wa Ƙwaro ajo. Ni ni wa Ƙwaro ajo. Kuma tsakanina da kai komi tsada ta bai wuce naira 1000 ba. Kai Ɓamɓarewa, komi tsada ta bai wuce naira 1000 tsakanina da kai. Ko ina kaka, ko ina, ko ina, ko kudu, ko arewa, ko ina nan cikin Abuja ko Nasarawa, inda kaka son in je mu haɗu ka an san ma Ƙwaro kuɗi, zan iya taho mu haɗu ka an san ma Ƙwaro kuɗi.
Ƙwaro kuɗi, ban ba da kuɗi. Kuɗi ni Ajo ban ba da kuɗi. Ka zo ka ansan ma Ƙwaro kuɗi. Ka zo ka ansan ma Ƙwaro kuɗi. Kuma Labaran Ɗan Gwamba gidanka yake? Labaran Ɗan Gwamba mu na koya mai kiɗi, yaron mu ne, ɗan aiken mu ne, ɗan dambe ne ya koma kiɗi. Duk inda Labaran Ɗan Gwamba ya ga dama ta ya zai yi. Yau in ni ga dama ɗaukar Labaran Ɗan Gwamba, wallahi kamar, wallahi yau sai ya zo gidana. In ni ga dama, wallahi, wallahi in ni ga dama yau sai ya zo gidana. Ba gidan Ɗan Liti ya hito ba, ya zo gidanka. To in ya ga da Ɗan Liti, in ka ga dama kana son Labaran Ɗan Gwamba, in ka ga dama kana son Labaran Ɗan Gwamba, gobe zai koma gidanka wallahi. In mutuwa ya kai ya mutu. A gobe, Ɗan Liti, na riƙe da Allah ka bani gobe. In kana son Labaran Ɗan Gwamba ya koma gidanka, yana komawa. Sai in baka ra'ayi ne. Sai an ce ma kana son ɗan dambe, kana son makaɗi. Duk makaɗan da a gidanka, duk makaɗan da a gidanka, baka da makaɗa? Duk yau duk ɗan mai kiɗan damben da an Najeriya, ba wanda ya yi makaɗan Ɗan Liti. Babu irin makaɗan da babu gidan Ɗan Liti. Wallahi Ɗan Liti yana da makaɗi ya kai huɗu gida nai. Sai Ɗan Gwamba zai jawo. Ko ba Ɗan Gwamba, ko da Ɗan Gwamba, baka ga Ɗan Liti na dambe ba. Balle ka ce wai Ɗan Liti yana so ya jaye ma makaɗi. To makaɗin ka dai. Kai ho ka faɗi cewa ɗan dambe na kowa ne Najeriya. To wanda ka san ɗan dambe na kowa ne Najeriya, haka makaɗi na kowa ne Najeriya. Duk inda makaɗi ka so can zai zuwa ya zanna. Kuma in yau Ɗan Liti ka so nai, wallahi yana taya. Babu yadda za ka iya yi. Kuma kuɗin da kaka cewa sai na ba Ƙwaro, to gani ga ka, gani kaka, ina son ka ansan ma Ƙwaro kuɗin nan. Ka san ina daidai, ka san ina daidai. Kuma duk da cikin Nasarawa da Maraba, wallahi baka rige ni ba. Maraban ma da kake cikinta baka rige ni ba wallahi. Tun muna dambe ba ko san ka ba, duniya da lahira nake Maraba. Don hakan ga duk inda kana da wayata, ina da wayarka, ka kire ni ka ce mu haɗu wuri kaza ka ansan mai kuɗi, kuma wallahi da su zan tafi, sai ka ansan ma Ƙwaro kuɗi. Tunda ka rena wayon mutane. Ni na shiga gidanka? Na zo gidanka ni ce ma ga yanda za ka yi gidanka? Radda nake duniya na taɓa shiga gidanka ni ce ga wanda za ka wa ɗan dambe zuwa koko za ka wa wani wani abu? Na taɓa shiga gidanka? Don ka rena mu mutane wayo dai na ƙyale ka jiya na magana ta sassaci, har ka ƙara hawan YouTube yau. Wai kana son ka rena mu mutane wayo? Wallahi Ɓanɓarewa, wallahi ka kama jikinka. Na riƙe da Allah ka kama jikinka. Wallahi Basakkwace ne ni. Wallahi ka kama jikinka. Na riƙe da Allah. In kuma kana iya ansan mai kuɗi, ba duniya za ka faɗa ma ba. Ka zo ka faɗa, ka zo ga ni ga ka, ka ansan mai kuɗi ga guna. Tunda ka rena wa mutane. Kuma in ba ka iya ansan mai kuɗi, ba ka iya tuwa nan ka ansan mai kuɗi, ka san za mu haɗu wurin sport. Za mu haɗu a Ibadan wurin sport. In muka zo can ka ansan mai kuɗi, kuma duk za a haɗu. Duk wani mai dambe, mai gidan dambe da mai dambe, kowaye shi. Ɗan Liti na wurin, duk da Aminu Goje yana wurin, ni ina wurin, kana wurin, kowa na wurin, sai ka ansa mai kuɗi. Ka gane baka da wayo. Kana rena ma mutane wayo, kana hawan YouTube, kana shirme, kana rena ma mutane wayo. Wallahi, kana rena ma mutane wayo, wallahi Ɓanɓarewa.
Ka cika rena mutane da wayo. Amma maganar YouTube ta kana nesa, don ba a kusa da kusa ne wallahi. Wallahi ka san kana rena mutane wayo. To Ɗan Liti ba gida, Labaran Ɗan Gomba ba gida Ɗan Liti ya hito ba. In yanzu buƙaci ya koma gida ne, koma zai yi. Tun da ya hika kuɗi kuma ya hika fawa kuma ya hika jama'a. Kai fa kace kai ɗaya kake, ka nuna ma duniya kai fa kai ɗaya kake, baka da kowa, kai ɗaya kake. To wanda bai da jama'a ko an yi ƙarhi ne, wanda duk bai da jama'a an yi ƙarhi ne. Mu ko jama'a gare mu, duk inda mun ka lalabo ba mu akai. Don haka ka kama kanka da ni. Wallahi ka kama kanka da ni. Wallahi in dai game ga harkar dambe ne, in dai game ga harkar dambe ne, ban ce ma wani abu ba. In dai dambe ne, ban ce ma wani abu ba. Wallahi na hi ƙarhinka. Na hi ƙarhinka wallahi, Ɓanɓarewa. Wallahi dambe dai ban ce wani abu ba. Wallahi na hi ƙarhinka. Kuma ka san na hi ƙarhinka. Tun lokacin da soja ya ƙwace ma dambe, ka kire ni, ni zo cikin sati ɗaya ni ƙwato ma damben nan, ni maidan ma abinka, ni wuce Bini wurin training. Tun nan ka san na hi ƙarhinka ga harkar dambe. Ka sani, na sani. Kana hawan YouTube, kana wai ɓaɓatu don ba a kusa. Don ba a kusa. Wallahi in ana kusa, wallahi kai ka san, wallahi kai ka san ko magana baka isa ka yi ba. Ai muna haɗuwa. Muna haɗuwa. Muna haɗuwa da kai. Kai, ba da daɗewa ba, ba nisa ba, a kwana 20 mun haɗu da kai su. Za mu haɗu da kai nan cikin National Stadium. Za mu haɗu. Don za a yi wasa ta ƙasa gaba ɗaya, National Stadium ta dambe. Za mu haɗu da kai. Ya so ka ansa mai kuɗi in mun haɗu da kai. To ka Ɗan Liti ya anshi, ka Ɗan Liti ya anshi Labaran Ɗan Gwamba. Tun da tuwo gare ga ido. Ɗan Liti, in kana son Labaran Ɗan Gwamba, kira abinka, ba shi kuɗi. Kuɗi ne. In ya ba shi 5,000, ba shi 10, ba, in ya ba shi 5,000, ba shi 10. In ya ba shi 10, ba shi 20. Ba kuɗi ne ba. Kana wani ɓare-ɓare, kai da kace baka da kowa, kai ka faɗa ma duniya baka da kowa. Tunda baka da kowa ko ka san baka da 'yan dambe, kuma baka da makaɗa. Don haka Ɗan Liti anshewa zai yi. Shikenan.